Nasiha kalma ce wadda ta kumshi komai, amma mafi takaitar ta'arifin da an kawa kalmar an-nasiha shine jawo alkhairi zuwa ga dan uwanka, ko ta hanyar magana ko ta hanyar aiki. Duk sanda zaka ja ma dan uwanka alkhairi, magana za ka yi ta zan alheri gare shi ko ta jawo mai alheri, ko wani aiki zaka aikata wanda zai zama mishi alheri, to wannan magana ko wannan aiki ana kiransa nasiha, kai mishi nasiha. Ina fatar kun fahimta. Kaga yayi ba daidai ba, ya saba ma shari'a, ka gyara mishi, kai mishi nasiha. Ka gane shi yana buƙatar abinci, bai da abinci, ka taimaka mai da kuɗin sayan abinci ko da abinci, ka yi mishi nasiha. Nasiha ce ko ba nasiha ba ce? Ya zo wurinka neman bashi, ka taimaka mai da bashi, ka yi mai nasiha ko baka yi mai ba? Ka yi mai nasiha. Lokacin da ya sani biyan bashin ya cika, bai samu ba, yana neman don Allah a ƙara mishi ajali, ka ƙara mishi ajali. Da an ce ƙarshen watan nan, to watan nan matsala ta gitta, bai samu biya ba, ka ƙara mai hawan wata, ka yi mai nasiha ko baka yi mai nasiha? Ai mai nasiha. Wa ma ila zalika. Don haka nasiha ga komai, daga matsalolin addini, daga na duniya, ko ina ana yin nasiha. To haƙƙi ne mu zama masu yin nasiha ga ƴan uwan musulmi. Ina fatar kun fahimta. To sai hadisi na gaba ya ce wa an Jaririn aidan radiyallahu anhu qala bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala iqamis salati wa ita'iz zakati wa nushi li kulli muslimin, rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi. Har yau dai an karɓi wannan hadisin daga malam kai, in ka hita ka tsaya can don Allah, ka tsaya can kada ka dawo, abin ya zan kamar wasa. Yace bayatu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ala iqamis salati, akan tsayar da sallah, wa ita'iz zakati, da bayar da zakka, wa nushi, da kuma yin nasiha li kulli muslimin, ga kowane musulmi. Kaga yana daga cikin abin da Jarir yayi mubaya'a da manzon Allah ko? Don haka mu ma mu zama masu nasiha ga ƴan uwan musulmi. Kaga yayi ba daidai ba ga addini, sai ka jawo hankali ne hanya mai kyau. Wani abin nan ba daidai ba ne, abin nan da ka aikata ba daidai ba ne, kaga sai ka gyara mishi kenan. Shi ko in don Allah ya sai ya gyara. Ina fatar kun fahimta. Ka haɗu da shi da sigari, wani ba daidai ne kana shan sigari ba, sigari ga bata da kyau, bancin zaman ta bata da kyau ga addini, addini ya hana, sannan bata da kyau ga lafiyarka. Likitoci da musulmi da kafirai sun tabbatar da cuta ce, duk abin da ke cuta ma lafiya kuma baya halatta kai amfani da shi. Kaga kaya mai nasiha, in ya karɓi magana kai bashin sigari ya samu riba. Ina fatar kun fahimta. Haka ka gane shi cikin mawayacin hali, ka taimaka mai ko da abinci ko da sutura ko duk da abin da yake da buƙata, shi ma kaya mai nasiha, duk nasiha ce. Ina fatar kun fahimta. To mu yi ƙoƙari mu zama masu nasiha ga ƴan uwa mu, sanda duk dan uwa wa idza haka fansah lahu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in sanda duk dan uwanka ya nemi nasihar ka, kai mishi nasiha. Ba ma sai mun tsaya sun nema ba, ko bai nema ba, in kaga yana da buƙatar nasiha. Yanzu mai shan sigari sai ya ce min nasiha? Haka ba sai ya ce maka mai nasiha ba, kai za ka gitta mai ka ce ba daidai ne ka shan sigarin nan. To Allah ya shirya da mu. Shi ma wannan hadisi ya ce rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi. Wa rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa lafdhuhuma bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala sam'i wa ta'a wa an ansaha li kulli muslimin. Wa kana idha ba'a shay'a aw ishtara qala amma innal ladhi akhadna minka ahabbu ilayna mimma atainaka fakhtar. Yace wa rawahu Abu Dawud, wannan hadisi na Jarir cewa yayi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan tsayar da sallah da bayar da zakka da yin nasiha ga kowane musulmi. Sai ya ce rawahu Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi ko? Sai ya ce ba su ɗaya ba, to hadda Abu Dawud ya rawaito hadisi, wannan Nasa'i da Imam Nasa'i, sai dai lafazin su ya bambanta da lafazin waɗancan, shi yasa ya bambanta. Yace wa lafzuhu ma, ga yadda lafazin Abu Dawud da Nasa'i yake nan. Jarir ibn Abdullahi radiyallahu anhu ya ce bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na yi mubaya'a da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ala sam'i wa ta'a, akan saurare da kuma biyayya gawa ga shugabanni. Daga cikin abin da ne mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi alƙawarin duk wanda ya zan shugaba gare ni na musulunci, to zan yi saurare ga umarnin da ya baya kuma zan yi biyayya. Yana ba wai saurare da biyayya ga manzon Allah kawai ba, a'a, ba manzon Allah kawai ake sauraren magana sa biyayya gare shi. Duk wanda yake shugaba ne na musulunci. Shugaba na musulunci, wane ne shugaba na musulunci? Mai jagoran mutane akan littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne shugaba na musulunci. Sauran shugabanni kuma musulunci bai san da su ba. Duk inda ka ji an yi maganar wajibcin da'a da biyayya ga shugaba, to ana nufin shugaba na musulunci. Ina fatar kun fahimta. Amma yan ba ni na iya sai sun ka watsa, sun ka ce shugaba ko na demokuraɗiyya ne, ko na al'ada ne, ko na gargajiya ne, ko na jahiliya ne, in dai an sa shugaba dole kai mai da'a. Wai wajibce mai da'a? Miro musulunci da irin waɗannan shugabanni? Eh, waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari. Allah ya ce mun sanya irin waɗannan shugabanni suna kira ne zuwa ga wuta, zuwa ga shiga wuta. Wanda ke kira zuwa ga shiga wuta kace ai mai da'a, ai mai da'a, to mai da'a mu tai mu shiga wuta tare da shi.
Don haka da'ad da an ka ce awa shugabanni, shugabanni na musulunci masu jagoranta ku akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar kun fahimta. Akwai wasu mahaukata da sun ka bayyana ba da dadewa ba, su kuma sabbin mahaukata. Su ko shugaba ko sabon Allah ya ba da umarni dole a yi. Ko sabon Allah in dai shugaba ne, runci da ido. Kaga wannan hauka ce. To Allah ya tsare mu daga hauka. To mu tafi. Ka gani dama wani malami ya ce wal jununu fununu. Hauka fanni fanni ce. To su ko irin tasa hauka kenan. In dai an ce mutum shugaba ne, ko da kafiri ne, ko da na jahiliya ne, ko mi yake yi, sannan ko da yayi umarni da saba ma Allah ko saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole dai a yi mai da'a matsayinsa na shugaba. To mu irin wannan da'a ba da mu aka yanta ba. Mukan ba mu da'a ga duk abin da ya saba ma Allah. Duk wanda ya umarce mu da sabon Allah, to annabi ya ba mu formula. Yace wa idza umira bi ma'asiyatin fala sam'a wala ta'a. In an ka Umar alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a. Wajibin mutum musulmi ne yayi saurare kuma ya da'a ga shugabanninsa, ga abin da yake so da wanda baya so, da abin da yake jin daɗi da wanda yake ki, dole ya saurare kuma ya da'a ga shugabanni. Sai ya ce illa idza umira bi ma'asiyati, sai fa in an umarce da sabon Allah. Fa idza umira bi ma'asiyati, in an umarce da sabon Allah kam fala sam'a, nan kan babu saurare, wala da'a ta kuma babu biyayya. To sun ce ko shugaba ya umarce ka da sabon Allah dole ka saurara. Kaga ya nuna yanzu ba shari'a ake biya ba, wani abu dai ne ake biya. To Allah ya tsare mu daga biyar saurayi. To ina yake? To ya ce wa rawahu Abu Dawud wa Nasa'i, da Abu Dawud da Nasa'i su ma sun rawaito wancan hadisin na Jarir ibn Abdullah. Walafzuhu ma ga lafazin sunan. Jarir ya ce bay'atu Rasulullahi, na yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ala sami akan saurare wa ta'a da kuma biyayya ga shugabannina, wa an ansaha da kuma in yi nasiha li kulli muslimin ga kowane musulmi. Nayi ma manzon Allah wannan alƙawarin, zan yi saurare, zan yi da'a ga duk wani shugaba wanda an kasa a kaina na musulunci. Sannan kuma na yi mubaya'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa zan yi nasiha ga kowane musulmi, duk inda na ga kafar nasiha ga wani musulmi zan yi mishi nasiha. Wa kana, to shi Jarir ɗin nan da yayi wannan mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza ba a in ya sayar da wani abu, a wishtara ko ya sayi wani abu, in ya kulla ciniki da wani, shi ya sayar ko shi ya saya gare ka, kala saboda nasiha ba wata rana.